Hadisi na gaba, hadisi na huɗu kenan, an Abi Abdurrahman Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu. An sake kawo wani bijimin daga cikin bijimin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine Abu Abdurrahman Abdullah dan Mas'ud. Yana cikin as-sabiqun al-awwaluna min al-muhajirin. Mutum ne wanda yake mai ƙaramin halitta, har wata rana ya hau kan wata itaciya ko zai karyo wani abu ne, sai sahabbai suka gan shi sai suke dariya, saboda gashi gajere gashi kuma ƙaurinsa siriri da shi, sai suke dariya. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai aka hakuna min saqai ibn Mas'ud, yanzu ƙaurin Abdullahi dan Mas'ud kuke wa dariya? Yace fa wallazi nafsi bi yadihi lahuma asqalu fil mizan min jabal Uhud. Yace ƙaurin nan nasa guda biyu in an tsora a mizani sun fi nauyin dutsen Uhud su kaɗai. Kuka ne masa dariya. Abdullahi dan Mas'ud kenan. Mutumin da Annabi ce karanta mun Qur'ani inji, Annabi ce ya ce ai aka saukarwa ya annabin Allah, ya ce ni aka saukarwa amma ina so in ji shi daga wajen wani, karanta mun inji. Ya karanta masa suratul Nisa'i har ya zuwa fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida. Kaga mutum ne mai falala kenan. Abdullahi dan Mas'ud ya ce haddathana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam wa huwa as-sadiqul masduq. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu hadisi, ya ba mu labari, wa huwa as-sadiqu, shi annabi ko shine as-sadiqu mai gaskiya cikin dukkan al'amuran da yake yi ko ya faɗa, al-masduqu wanda yake kuma abin gaskatawa, wajibi ne musulmai su gaskata shi. Kala ya ce da mu inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi, ya ce inna ahadakum lalle kowane ɗaya daga cikin ku yujma'u khalquhu ana tara halittarsa fi batni ummihi a cikin mahaifiyarsa 40 yawman nutfatan, tsawon kwana 40 yana matsayin ɗigon mani, kwana 40. Thumma yakunu alaqatan misla zalik, sannan kuma ya canju ya zama gudan jini misla zalik, kwatankwacin wancan dai kenan kwana 40 na biyu. Mun samu kwana nawa kenan? 80. Wato yana matsayin gudan jini. Thumma yakunu mudghatan misla zalik, sannan ya canji ya zamanto tsoka, ita ce mudgha, gwargwadon yadda mutum zai iya sawa a baki ya tauna. Misla zalik, shi ma kwatankwacin wancan kwana 40. Mun samu kwana nawa? 120. Thumma yursalu ilayhi al-malaku, sannan sai a aiko masa da mala'ika bayan ya yi kwana ɗari da nawa? Da 20. Wata nawa kenan? Wata 4. Sai a aiko mala'ika. Idan aka aiko da mala'ika, fa yanfuku fihi ruha, sai ya busa rai ga wannan halitta, ga wannan jaririn. Wa yu'maru bi arba'i kalimat, a umarci mala'ikan nan da rubuta kalmomi huɗu. Abinda ake nufi da kalma a nan jumla. Kun san malaman nahawu sun saba kalma shine a samu kalma guda ɗaya, jumla kuma shine a samu sentence cikakke wanda ya ƙunshi kalmomi biyu ko abin da ya faka. Amma a nan kalimat ana nufin jumal, saboda kalima a larabce tana ɗaukan jumla, amma a wurin islamin malaman nahu kalima daban, wa kalimatun biha kalamun qad yu'am. Saboda haka tana nufin kalma ɗaya ɗaya guda ɗaya, amma a nan ana nufin jumla. Sai ai umarni da rubuta jumla guda huɗu, waɗansu maganganu guda huɗu. Abu na farko, bi katbi rizqihi, za a yi umarni da rubuta arzikin mutum. Wannan jaririn tun yana ciki, menene arzikinsa, me zai mallaka na gidaje ko na kadara ko na yawan dukiya, za a rubuta wannan tun yana ciki. Wa ajalihi, da kuma ajalinsa, kwanaki nawa zai yi, shekaru nawa zai yi, da wata nawa, duk wannan za a rubuta. Wa amalihi, da kuma irin ayyukan da zai yi, irin sana'ar da zai yi a gidan duniya. Wa shaqiyyun aw sa'id, sannan a rubuta cewa shaqiyyun ne shi ko kuma sa'id. Abin da ake nufi shaqiyyun, marashin arziki, ma'ana matalaucin lahira. Allah tsare mu da talaucin lahira. Sa'id ko mai arziki na lahira ke. Ke yasa idan aka ce shaqi, ma'ana wanda yake da shakawa, mutumin da baya da arziki a lahira, mutumin da baya da rabo. Sa'id mai rabo kuma. To za a rubuta duk wannan, ko a ce shi wani kaza ne ko a ce kaza ne. Yace fa wallazi la ilaha ghairuhu, a wani riwayan fa wallahi allazi la ilaha ghairuhu, na rantse da wanda babu abin bauta sai ki, inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli aljanna, lalle ɗaya daga cikin ku da zai iya zama yana aiki irin na 'yan aljanna, hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira, har ya zanto ba abin da ke tsakaninsa da aljanna ɗin nan sai zira'i ɗaya, fa yasbiqu alaihi alkitab, sai rubutun can da aka riga aka yi sai ya rigaye shi. Fa ya'malu bi amali ahli an-nar, sai ya zo da ƙarshe ya aiki irin aikin yan wuta, fa yadkhulaha, sai ya shige ta. Wa inna ahadakum, kuma lalle ɗaya daga cikin ku, la ya'malu bi amali ahli an-nar, da zai yi aiki irin aikin yan wuta, hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira, har ba abin da ke tsakanin shi da ita sai zira'i ɗaya, Fa yasbiqu alaihi alkitab, sai littafi ya rigaye shi, fa ya'malu bi amali ahli aljanna, sai ya zo aiki irin na yan aljanna, sai da kulaha, to sai ya shige ta. Abinda ake nufi yasbiqu alaihi alkitab ay yaghlibu alaihi alkitab, sai littafin sai rinjaye shi, rubutun kan da aka yi tun yana ciki sai ya rinjaye shi, sai ya zo ya aikin da shi aka rubuta, to zai shiga cikin masu irin wannan aikin. To shine malamai suka ce abin da wannan hadisi ke nunawa, idan ka ganka ayyukan da'a, kana aiki na da'a, ka roki Allah dorewa har ya zuwa mutuwa akan wannan aikin, dan kar ka baka je baka san ƙarshen rayuwa ba. Al'amalu bil khawatim. Kullum ba farkon ba ƙarshen, ba girin girin ba ta yi mai, wai kura ta saci kalangugo ta ce ba girin girin ba ta yi mai. Saboda haka ba farkon ba ƙarshen, abin da kake yi na farko ka roki Allah dorewa akai har ya zuwa ga mutuwa. Shi yasa annabi ke cewa Allahumma ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinik. Ya Allah mai tabbatar da zukata, mai kar wato mai jujjuya zukata, tabbatar da zuciyata akan addininka, kar ya kasance na canja. Bayan Allah na gari suke ta rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana. Ya Allah kar ka karkatar da zukatanmu bayan ka shirye da mu. Saboda ka yin aikin kirki jiya, yau ka zo ka rusa shi. Ka yin aikin kirki bara, a bana, a yau ka zo ka rusa shi, gobe kuma ka rayuwarka. Allah ya tsare mu. Saboda haka kullum ka ganka aikin alheri sai ka rinka yawa kanka addu'a cikin dare. In ka ɗaga hannunka sama kafin ka ambaci kowace buƙata taka ta duniya, ka roki Allah dawwama akan musulunci, ka roki Allah mutuwa bisa ga imani. Dan duk abin da zaka samu shirme ne matuƙar baka gama duniya lafiya ba. Matukar mutum bai fita da imani ba, yayi hasara ta ƙarshe wanda babu hasara bayan ta. Saboda haka kafin ka roki komai ya kasance ka roki Allah dawwama akan tafarki na musulunci. Ka roƙan wa kanka, ka roƙan wa dukkan musulmi yan uwanka. Sannan kuma idan mutum yana aikin barna, kar ya tsaye bai tsammani ya ce to ai yanzu ne da na aikin barna iri kaza, yanzu kila ko na tuwo ba za a karɓa ba. Allah ce la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. La ta'asu min rauhillah innahu la ya'asu min rauhillah illa alqawmul kafirun. Ba a san ka dai bai tsammani duk yawan zunubin ka ka tuba. Zunubi na ƙarshe shine shirka. Idan mutum yayi tuba kuwa Allah zai canza munanan ayyukan su zaman to kyawawa. To saboda haka wannan hadisi abin da yake nuna wa kenan. Waɗansu kuma suka zo wajen annabi suka ce da shi, in dai ya zanto an rubuta komai tun mutum na ciki, to me yasa za a sami aiki? A ƙyale mu tsaya akan rubutun da aka yi tun muna ciki. Sai annabi ya ce i'malu fa kullum muyassarun lima khuliqa la. Ku je ku yi aiki, kowanne a sannu za a karkatar da shi zuwa ga abin da aka rubuta shi akai. Ku dai ku yi aiki, kar ku daina, ku ci gaba da aiki. Saboda haka za ka kafa hujja ne da abin da Allah ya ce, ba abin da Allah ya riga ya rubuta ba. Dan abin da ya rubuta ya baka labarin ya rubuta, amma ya faɗa ma inda ya rubuta ta. Amma a harshen Alkur'ani mai girma ya ce kai sallah, ya ce kai zakka, ya ce kai imani, ya ce kai kyautata ma iyaye. To sai ka bi wannan umarnin na Qur'ani dan shine tabbas da kai ake. Wancan rubutun ku labari aka baka an rubuta, baka san ba a ina kake. Ina fata an fahimta. Dan kar mutum ya shagalar da kansa da wancan, a so ake ka shagalar da kanka da wannan wanda kake fahimta, wanda ake maka magana kai tsaye. Aqimis salata li duluki shamsi ila ghasaqil layl wa qur'an al-fajr inna qur'an al-fajr kana mashhuda. Wannan umarnin da ake maka kai tsaye shi ake so ka bi, ka ƙyale wancan rubutun da aka yi. Saboda haka abin da wannan hadisi ke nunawa. Sannan wannan na nuna matakan halittar dan adam mataki nawa? Mataki nawa? Matakin farko dugun mani, mataki na biyu shine me? Ya zama me? Gudan jini. Sannan kuma me? Ya zama tsoka. Sannan abu sarai. Kaga matakai guda huɗu kenan. Ma'ana wannan na nuna cewa dan adam a ciki baya zama dan adam sai ya kai wata nawa? Hudu, sannan ne yake zama dan adam. Amma a wancan lokacin duk waɗansu zango ne na ɗaya da na biyu da na uku ba a riga an busa rai ba. Shi yasa malaman fiqh suke da bayanai a wancan babin dangane da wanda yayi yunkurin zubarwa da mace cikin ta ko ya dake ta har cikin ta ya zube. Akwai fatawarsu idan ba a kai wata huɗu ba, akwai fatawarsu in an kai wata huɗu, saboda sun ce in ba a kai wata huɗu bai riga ya zama rai ba, in an kai wata huɗu fa ya riga ya zama rai. Sai dai akwai wani hadisi cikin Sahih Muslim wanda ke nuna a cikin 40 ta biyu Ubangiji na umartar mala'ika ya sawwara halittan dan adam, taswir na halitta. To shi sa wancan hadisi sai ya zo ya zama alkaka akan wannan hadisin, ya za a haɗa su? Sai waɗansu suka ce ai tan taswiri aka ce ba busa rai ba, taswiri daban busa rai daban, taswiri daban busa rai daban. Amma a waɗansu ayoyin sai aka nuna wajen matakai guda bakwai ake bi, waɗansu kuma suna nuna guda biyar. A ƙarshe dai in ka ba za ka samu sun kai bakwai. Walaqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin, matakin farko kenan ko? Thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin, thumma khalaqna an-nutfata 'alaqatan, Fa khalaqna al-alaqata mudghatan fa khalaqna al-mudghata idhaman fa kasawna al-idhama lahma thumma ansha'nahu khalqan akhar fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Mataki guda nawa kenan? Bakwai. Wannan hadisi ya kawo guda huɗu. A ce sai ka ɗauki nan, ka ɗauki can, ka ɗauki can, sannan sai ka hada dan adam gaba ɗaya. In ka ɗauki wuri ɗaya ba za ka iya hadawa. Sai ka leka can, ka leka can, ka bi can, me aka ce a can, me aka ce a can, nan sai ka hada gaba. Hadisi na biyar wanda akan sa za mu tsaya shine hadisin wato ainihin Aisha radiyallahu ta'ala anha. Al-hadisul khamis an ummil mu'minina أم عبد الله عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. رواه البخاري ومسلم. وفي رواية لمسلم: من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. Wannan hadisi an karɓo shi daga Ummul mu'minin, wato uwar mummunai, ita ce Ummi Abdullahi, uwar Abdullahi, Aisha radiyallahu anha, ita ce Aisha, Allah shi kare da a gare ta. Aisha ɗaya ce daga cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ta samu falalan kasancewar ta matan Annabi, kuma baya ga haka tana da wata falalar daban, shine duk cikin matan Annabi, Annabi ya fi kaunanta sama da kowa. Dan an tambaye Annabi wa ka fi so, ya ce Aisha. Aka ce wannan cikin mata kenan, a cikin maza fa? Yace babanta Abubakar Siddiq. Amma duk da Annabi ya fi son Aisha, baya zaluntan sauran matansa saboda ita. Raba kwana yake da su daidai wa daida. Har a kwanakinsa na ƙarshe da yake cutar ajali, ba zai iya tashi daga wannan ɗaki gobe ya koma wancan, gobe ya koma wancan ba, yana so ya tsaya ɗaki ɗaya, kuma ɗakin Aisha yake so ya tsaya. Sai da ya tara matansa ya nemi izinin, sai ce kun ba da izini a yi jiya ta a ɗakin Aisha? Suka ce mun ba da izini. Annabi kenan bai yi dictatorship ba a gidansa, sai da ya nemi izini. Yace kun ba da izini? Da sun ce ba su yarda ba, suna da haƙƙi, sai an raba. Amma sai suka ce amin, ƙyale ka ji a jiyar ka a ɗakin Aisha. Yana daga cikin falalanta, a ɗakinta ne, a hannunta Annabi ya cika ya bar duniya. Ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya karɓi ransa a lokacin ina tallafa da shi tsakanin cinyoyina da kirjina, Allah ya zare masa ransa. Kuma aka binne shi a ɗakin Aisha, domin bayan rasuwarsa aka ce ina za a kai shi, waɗansu ce a kai shi masallaci, waɗansu ce a kai shi Baqi, waɗansu ce a kai shi wuri kaza. Sai Sayyidina Abubakar zai ce ai Annabi ya faɗa cewa babu wani annabi da ya taɓa mutuwa face sai an binne shi a inda Allah ya karɓi ransa, ba a ɗaukar shi a kai shi wani. Sai aka binne shi a ɗakin Aisha. Wannan falalar ta kenan kuma. Wannan ba ƙaramin falala ba ne ba. Kuma dama can kamar yadda Imam Malik ya rawaito a cikin Muwatta, Aisha ta yi mafarki taurari guda uku sun fada ɗakin ta. Sai aka waye gari ta tambayi Abubakar Siddiq, tace na yi mafarki je tauraro guda uku sun fado ɗaki na. Sai Abubakar ya shiru ya ƙyale ta, bai ce mata komai ba. Bayan Abubakar yana cikin mutanen da Allah ya sanar da su fassarar mafarki. Da Annabi ya bar duniya aka binne shi a ɗakin ta, sai ce to wannan ɗaya daga cikin taurarin kenan, biyun suna tafi. Bakin ce taurari guda uku sun fara ɗakin su ba, ga ɗaya ya zo, saura biyu suna tafi. Ana nan sai Sayyidina Abubakar kuma ya bar duniya, shi ma sai aka binne shi a ɗakin ta kusa da kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Aisha ta ce so nike in mutu a binne ni a wajen. Sai kawai Umar dan Khattab ya yi min da dan sako, ya ce yana neman falala, in dai ya riga ni mutuwa yana so a binne shi kusa da Abubakar. Tace ba inda zan yi masa rawa, dole na amince. Nace in ka riga ni to kaga, in na riga ka ajiye ni. Sai Umar ko ya riga ta mutuwa. Kaga wannan mafarkin ya tabbata. Hadisin da nan cikin Muwatta na Imam Malik. Wannan duk ba falalanta ba ne ba kenan. A tara mata maza wannan ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ga mazajen da suka fi kowa cikin musulunci, Abubakar da Umar, da ina makabartar suna ɗakin ta. To wannan kaɗan kenan. Ana ce mata Ummu Abdullah ba dan ta taɓa haihuwa ba. Akwai yayarta mai suna Asma'u bintu Abi Bakar, tana da ɗa Abdullahi dan gidan Zubair ibn al-Awwam, sai daga cikin mutum 10 da aka yi musu albishir da aljanna. To wannan dan shine Annabi ke jingina ma Aisha ya ce mata Ummu Abdullahi. Kuma daga nan ne malamai suka ce ya halatta mutum yayi alkuniya ko da ba ya da ɗa. Ya halatta ka zaɓi wani suna da kake so ka ce mu riƙa kiranka Abu Ammar, ko mu riƙa kiranka Abu Yasir, ko Abu Khalid, dan ka san Khalid bin Walid. Ka ci ko kana kwanan shago baka riga kai aure ba, ya halatta, ba komai. Duk masu hasara su je su yi hasaran su, ya halatta mu kira ka in kana so daga yau. Eh? Abul Qasim, Annabi ya ce ku sa sunana amma kar ku yi alkuniya da alkuniyata, dan alkuniyar Annabi ne Abul Qasim, ya ce kar ku cewa wani Abul Qasim sai shi sallallahu alaihi wasallam.
قالت عائشة تتي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم النبي صلى الله عليه وسلم تثبت غريش من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. من أحدث في أمرنا wanda ya kirkiro fi amrina a cikin lamarinmu, haza wannan lamarin namu na addini, wanda duk ya kirkiro ma laysa minhu abin da baya cikin sa ya zo ya tusa shi a ciki, fa huwa raddun, to za a mayar masa da kayansa. Kaga al'amru a nan gurin annabi na nufin musulunci, fi amrina haza, wanda ya kirkiro wani abu cikin lamarin mu na musulunci, ma laysa minhu abin da baya cikin musulunci sai ka kirkiro ka kawo shi. Aisha ta ce annabi ya ce fa huwa raddun, sai aka kawo masdari amma ana nufin ismul maf'ul ne, yana nufin fa huwa mardudun, amma sai aka kawo kalmar rad wanda tana nufin mayarwa, ba wai abin mayarwa ba shine ma mayarwar gaba ɗaya. Wa fi riwayatin man amila amalan, a wata riwayan daban ta Muslim tace man amila amalan, wanda duk ya aikata wani aiki laisa alaihi amruna, ba umarnin mu akan wannan aiki, fa huwa raddun, to wannan al'amari an mayar da shi ba za a karɓe shi ba. Wannan hadisi shine kashin bayan rusa dukkan wata bid'a a ban kasa. Duk abin da yake bid'a ne wannan hadisi ya rusa shi. Abin da duk mutum ya gina shi akan bid'a Allah ba zai ba shi lada ba, dan ba ma za a karɓa ballan tana magana ba da lada, fa huwa raddun kawai aka ce. Kuma a nan gurin akwai waɗansu wanda za su zo wajen maganan bid'a sai su ce to ai idan ka ce kar ai bid'a yanzu kenan kar mu shiga jirgi, kar mu shiga mota, kar mu hau keke, kar mu hau mashin, kar mu yi amfani da speaker ko amplifier, kar mu yi amfani da dukkan wani abu kirkira, dan su ma waɗannan ababai bid'o'i ne a lokacin annabi babu su. Wata ansa zaka baki sai ka ce da shi dakata ka ji, waɗannan al'amurra da ka zana addini ne su? Ba addini ba ne ba, wani abu ne na buƙatar rayuwa. Annabi kuma ya rusa duk abin da yake sunansa menene? Addini. Yace man ahdatha fi amrina haza, wannan haza din isharatun ila maza? Isharatun ila addini, isharatun ila islam. Babu wanda zai ce idan na hau mashin daga nan gurin na tafi Damaturu ladana bai kai wanda ya hau mota ba, wanda ya hau mota gingimari ta katako ladansa bai kai wanda ya hau fijo ba, wanda ya kai fijo ladansa bai kai wanda ya hau bambalansa ba. Akwai wanda zai faɗa haka? Ai ba ayyukan lada ba ne ba wannan, bukatunka na duniya wannan. Saboda haka duk bid'a da ta shafi lamarin duniya kirkira kenan a duniyance, ka kirkiro mota, ka kirkiro kwamfuta da duk abin da zai taimaka wa rayuwa ta ci gaba, wannan shari'a bata hana ka ba. Amma kirkira ta fuskar addini, ka ƙara ko ka rage ko ka kawo wani abu da sunan falala ko wata sallah ko wani zikiri ko wani salo na hailala ko wani salo na istighfari, to wannan shine bid'a wadda shari'a ta rushe. Dan Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda ya tabbata cikin Sahih Muslim, an zo an tambaye shi ga waɗansu mutane suna yin kilili ga dabino, su ɗauki idan dabino ya huda su tsaga shi su ɗauko irin su sa a nan gurin dan ya bayar da ɗa. Sai Annabi ce wannan zai amfani? Ai ba zai amfani ba. Sai sahabbai suka ce ai mun shayi ko yana amfani. Sai ce kun shayi yana amfani? Suka ce to ku kuka fi sanin lamarin duniyar ku, je ku kayan ku. Wannan ba haila ba ne, ba istighfari ba ne. Da haka ba sa jiran sai Annabi ya ba da umarni kafin su je su yi. Duk abin da gwaji ya tabbatar da an hada kaza da kaza zai bayar da kaza, in an hada sinadari da kaza zai bayar da kaza, sinadari da kaza zai bayar da kaza, wannan a duniyar ka je kai ta yin kirkirar ka ba a hana ka ba. Amma a cikin lamarin addini dole ka bi wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Kuma babu wata bid'a mai suna kyakkyawa, dukkan bid'a bata ce, kullu bid'atin dalala. Kar ka taba tsammanin akwai wata bid'a sunanta mustahabbiya ko bid'a mustahsana ko bid'a kyakkyawa. Wannan duk rabe-rabe ne wanda ya fara kawo shi a cikin duniyar ilimi shine Izzuddin bin Abdul Salam, wanda ake kira Sultanul Ulama, a cikin littafin sa Qawaidul Ahkam fi Masalih al-Anam. Sai Shafi'iyya ne kuma. To a wurin sa Imam al-Qarafi, ɗaya daga cikin malaman Malikiya, yayi karatu sai ya kasko wannan abu ya rubuta cikin littafin sa. To a cikin wannan tunda shi dan Malikiya ne, sai Usman bin Ɗan Fodiyo shi kuma ya ɗauko cikin littattafan wannan Imam al-Qarafi shi kuma ya sa a nashi. To na faro maka daga asalin wanda ya fara, dan sai Usman dan Fodiyo daga ƙarshe ya ciro daga cikin littattafan waɗancan. Dan kar ka ce ka gani a cikin littafin Sheikh Usman bin Fodiyo Ihya Usman wa Ikhmadul Bid'a cewa akwai bid'a mustasna a karɓa. Tun daga can sama wanda ya fara yin Izzuddin bin Abdul Salam an mayar masa da martani, wanda ya mayar masa da martani kuma dan Malikiya ne, shine Abu Ishaq Shatibi a cikin littafin sa Al-I'tisam. Yayi ragarga da wannan batu, ya ce babu wata bid'a mai suna mustasna, kullu bid'atun dalala. Yace wannan kullu din baqiyatun ala babiha la yadkhuluha at-tafsir. Abinda muka faɗa zama daidai, Allah shi ba mu lada kai, wanda muka yi kuskure ko tuntuban harshe Allah shi ya fi mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.